Ko shakka babu, dukkanmu mun ga zanga-zangar da aka yi a Libya, wadda ta tafiyar da shugaban ƙasar Libya Mu'ammar Gaddafi. Mun ga zanga-zangar da aka yi a Iraki, wanda ta tafiyar da shugaban Iraq Saddam. Mun ga wanda aka yi a Sudan, wadda ta tafiyar da shugaba Umar El Bashir. Mun ga wanda aka yi a Misr, wadda ta tafiyar da Hosni Mubarak. Mun ga wanda aka fara a Suriya, wanda bata tafiyar da shugaban ba, amma Suriya ta zama fagen yaƙi, ba kwanciyar hankali. Duk waɗannan ƙasashen da aka yi, ba wata ƙasar da take zaune lafiya a yanzu. Ba wata ƙasar da abin da suke nema kafin shugaban nan, yanzu da suka canza sun samu abin da suke so a dukkan wannan ƙasashen. To yanzu ba za mu hankalta ba? Ku duba ku ga yadda Libya ta zama. Duk ɗan Libya abin da yake gani, gara mulkin Kaddafi so 1000 da halin da Libya take ciki. Duk ɗan Iraki yana ganin gara mulkin Saddam so 1000 da halin da Iraki take ciki. Duk ɗan Misr ya san cewa yadda aka yi aka juya mulkin Sisi yanzu da yake yi, zalunci da ta'addanci da kashe mutane, gara ma mulkin Mubarak so 1000. Waɗannan al'amura su ya kamata a matsayinka na musulmi kai tintintini. Barantana Sudan da suka yi kwanan nan, kowa ya san halin da suke ciki bayan an juye Umar Bashir. Mun san yadda aka yi, an halatta giya, an halatta gidajen karuwai, an halatta tafiyar mata tsirara, an yaƙi addinin Allah ƙarara. Mas'ul minista daga cikin gwamnatin da ta yi juyin mulki zai fito ya ce babban matsalarmu shine addinin musulunci, babban matsalarmu shine da muke bin Alƙur'ani. Yanzu sun kai giya tana nan ko ina a cikin gari, yadda za ka sha a gindin mai shayi haka za a zubo ma giya, bayan da ta zama tarihi. Babu inda aka samu riba, domin daman Turawa babban nufinsu su hargitsa ƙasashenmu, su tozartar da ƙasashenmu, a shiga tashin hankali da yaƙi, su ci gaba da kwashe mana albarkatunmu, suna gina yankunansu, mu kuma suna kawo mana makamai muna kashe junanmu. Wannan shine natijar dukkan wani mai hankali. Turawan yamma sun zauna lafiya a ƙasashensu, sun haddasa mana fitina a ƙasashenmu. Har wani mara kunya daga cikinsu zai buɗe baki, shugaban ƙadan France, ya ce ai musulmi suna cikin, musulunci yana cikin tashin hankali da rigingimu, alhali ba abin da ya shafi musulunci. Iyayensa ne da kakanninsa da 'yan uwansu da irinsu irinsu da suke shugabanci su suka hargitsa mana ƙasashenmu, suka cutar da mu. Kuma muna nan muna musu dako da munanan addu'o'i. Duk abin da Turawan yamma suka shuka a ƙasashenmu, insha Allahu sai ya bulla a ƙasashensu, ko yau ko yanzu ko gobe, domin Allah ba azzalumin bawa bane ba. Ya kamata mu sani cewa zanga-zanga ba shine cin nasara na ƙarshe ba ko yaye mana matsalolinmu ba. Ita za ta fitar da mu daga halin da muke ciki na zalunci da danne haƙƙinmu. Ko shakka babu, mun yi ittifaƙi da ku a duk abin nan da kuka faɗa. Muna zaune ne a wata irin ƙasa da zalunci da sata da cuta ya kakatutu tun daga sama har ƙasa. Muna zaune ne a wata irin ƙasa da azzalumai suke cin karansu ba babbaka, suke satar kuɗin mutane, biliyoyin kuɗi, wanda suke cin amana ƙasa, amma ba abin da ake musu, suna yawo lami lafiya. Amma mu sani cewa rayuwa a cikin faɗa da tashin hankali, wannan ba zai kai mu ba ga manufar da muke so mu tabbatar da manufar na adalci da zama lafiya. Da tashin hankali da zanga-zanga da faɗa ba za mu kai wannan matuƙar ba. Idan har al'umma tana so ta amshi haƙƙinta cikakke, ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ta ji tsoron Ubangijinta da farko, sannan ta yi wa shugabanninta nasiha. Ya zamanto gabaki ɗaya al'umma tun daga farkon ta har ƙarshe mun tashi da wannan wajibin mai girma ga dukkan al'ummai da shugabanninmu, muna bayyana musu halin da addini ya ce al'umma ta kasance, ko mu ɗabbaka addini a karan kanmu.